Ƙara wani abu akan abin da sakataren gwamnati yake yana da wuya. Saboda ya biya biya ya faɗi abubuwan da zan faɗi. To, shi kuma zai so a ce ya ji daga gare ni maimakon ni na ji daga gare shi. Ya ɗan gutsura muku wannan doguwar tafiya da muka yi, wanda yawancin ku kuna cikinta, daga 2003 zuwa 2015. Ina so in riƙa ba da labarin yadda muka yi. 2003 muka yi wata 30 a kotu. 2007 muka yi wata 18, ina so zuwa 20. 2011 muka yi wata 8. To, a shi ne na fito, 'yan jarida suka ce, "To, yanzu ne za ka ce, so uku kenan kana kokowa ana kada ka, kuma kana ƙarƙarewa a kotun ƙoli." Sai ni ce, "To, ba abin da zan ce, sai in ce Allah ya isa." Na kuma ce Allah ya isa ɗin, daga nan ne tafiya ta. A kashi na huɗu Allah ya kawo PVC, wato na'ura da card reader, wadda ba ta bar a saba abin da ake yi ba, wato a zanna a duba mazaɓai, a ba da namba, a je a faɗi, a ce a tafi gidan rediyo, wanda bai je ba ya ƙara. To wanda yake neman abincin da zai ci na anjima, ina samu kuɗin ba lauya ya tafi kotu? Saboda haka sai mutane suka ce Allah isa. To Allah sai ya kawo basira ta PVC ɗin da card reader. Ana can an yi zaton za a ci zaɓe, sai aka ga ga maimakon abin da ya afku, babu damar a je a faɗi ga shaida. Saboda haka na ga mutuncin shugaban ƙasa na baya, Jonathan. Saboda da yawo mani waya ƙarfe 5:15 na ranar, ya ce, "Na bugo in maka murna, in ce na saki. Allah ba da sa'a." Na yi shiru, ya ce, "Ko baka ji ba?" Na ce, "Na ji, ranka shi daɗe." Saboda a cikin kaina ina da san wannan zai yiwu a Najeriya. Saboda haka na ce mashi na gode. To shi ne har gobe ina ganin girman shi, don sanin mu da siyasar mu ɗin. Tunda shi ya yi mataimakin gwamna, ya yi gwamna, ya yi mataimakin shugaban ƙasa, ya yi president shekara 6. Duk abin da aka yi shekara 10 yana ciki. Ya zo ya yi wannan haƙuri. Saboda haka wannan kaɗai ya sa na yi musu godiya, na kuma ce to alhamdulillah, a bar abin da ya wuce ya wuce. Mun sa gaban mu ana. A gaskiya, tunda na yi gwamna, na yi ministan mai, na yi shugaban ƙasa, abu ya tilasta mani da aka fara ce mun Baba Go Slow, ko aka ce Baba mai tafiya hawainiya. Wai ina maganar cewa mutane sun ci kuɗi na su da zan yi da su. Nace lokacin da na zo ina cikin kaki da ƙuruciya, ban damu da kowa ba, na kamo daga president abin da ya ƙasa. Aka kai su Kirikiri, aka ce kun yi laifi, sai kun tabbatar ba ku yi laifin ba. Aka sa bincike a kamar jihohi shida, kamar geopolitical zone. Aka samu mutane ba ga mutum biyu, Allah ji kansu da su rasu, da Bilyamin Usman da Malam Adamu Ciroma, su ne kaɗai ba a same su da laifi ba. Sai ta kawo gani ma an kama ni an tsare ni, waɗanda suka yi zaluncin aka ba su, aka maida musu. Shi yasa nace bari zo in sa agbada ɗin dutse da za a yi da ni. Aka yi ta yi, sai na shekara 10 ina yi. Saboda haka a gaskiya ni ba ga nan ƙasar da al'umma ba abin da ya sa na, ba abin da ya sa a gaba na, ba abin da ban yi ba. Saboda haka ina fata tunda kuna ma mutane Jawabi a cikin dabarunku, ko na waƙa ko na fim ɗin, ku sanar da su cewa kamar yadda na ce shekara 30 da suka wuce ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Duk inda mutum ya je in ba a gidansu yake ba yana ɓata lokaci. Saboda haka mu tsaya mu gyara ƙasar nan. Wanda ya magana kafin in yi ya ce saboda 'ya'yan shi da jikokin shi. Exactly. Mu zo mu gyara ƙasar nan. Allah ya taimake mu, mutanen da suke tashin hankali, 'yan Boko Haram, muka ce to Allah ba azzalumi ba ne ba. Ba ta yiwa ka je ka kashe wanda bai ji bai gani ba, ko a masallaci ko a majami'a ko a kasuwa ko a tashar mota, ka ce Allahu akbar. Ko dai baka san abin da kake ba ko baka yarda ba. Ba ruwan Allah da zalunci. Saboda haka yanzu mun sa su a gaba suna yin ɓanna, amma insha Allah za mu ga bayan su. Za mu ga bayan su. Saboda haka ƙoƙarin da muke yi, manoma, Allah ya taimake mu, an taimaki manoma, sun yi noma. Damunonin guda biyu waɗanda da suka wuce guda biyu sun yi albarka. To, sai dai kuma duk yawancin kuɗin da suka samu, ina samun labari ba sai na ma tambaya ba. Yawancin sun tafi haji kuma sun ƙara mata. To, tun da guminsu ne ba da zan yi da su, amma dai sun mance da wahalar da suka sha. Yawanci sun yi amare sun kuma abin nan. Ba, to, siyasar ƙasar nan dole sai haƙuri. Dole sai haƙuri. Insha Allahu, da na fito na ce ma jam'iyyata idan ta tsaida ni zan tsaya, saboda ɓata lokaci da ake akan magana maimakon a fuskanci abin da ya damu ƙasa. Na fito na ce to idan jam'iyya ta tsaida ni zan yi. Waɗanda suka so su takarar da ni suka gabatewa suka fita, su sauka lafiya. Insha Allahu 2019 zan yi iyakar ƙoƙari. Shi yasa muka ce zaɓe na jam'iyya a faro daga mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa nan. Saboda haka ya kamata a hanyar da muka bi ya zamana kowaɗanne daga mazaɓarsa an san su. Ba naɗi, mu babu naɗi. Ƙa'idar da muka sa a jam'iyya shi muke yi. Saboda haka a kwantar da hankali, a gaya ma jama'a a gaskiya, ni dai ba zan ci amana ba, ba kuma zan ga an ci amana ba in ƙyale, zan yi iyakar ƙoƙari. Ina ji ina gani yanzu sai 'yan sanda ko EFCC sun duba, da na saba in kama in tsare a anke, yanzu sai ina ana gani shi kenan. Wasu in an ce wannan gidajen ka ne a Abuja da America da sai su rantse da Allah ba nasu ba ne, sai an nuna masu adireshin su da bankin su. To, ya za a mutum abu nashi in halalin shi ne a ce naka ne sai in ba nawa ba ne ba. Ana jin kunya ƙwarai da gaske. Za mu bi manya-manyan a ansa a maida a yi ayyuka, hanyoyi, layin dogo, wuta, sai Najeriya su ci gaba da sha'anin gabansu. Na gode muku ƙwarai da gaske. Allah ƙara mana asiri.